الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukaki mai kowa mai komai wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Alhamis. Muna 20 ga wannan wata na Ramadan, hijira 1446 ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau 20 ga watan uku shekara ta 2025. Lokaci ne da muke karatun Alƙur'ani mai girma don ƙoƙarin sanin ma'anoninsa da neman lada da neman albarkarsa da roƙon Allah ya azurta mu aiki da shi. Idan ba ku manta ba, muna cikin dai suratul Kafi. A jiya mun tsaya kan aya ta 53. A yau za mu ɗora kan aya ta 54. A kafin alaran mai karanto, an yi tambayoyi amma duka ba su da alaƙa da karatun, sai guda ɗaya ita ma dai saboda ta hukunci ce. Yana tambaya ne wai shin malam kowane irin bacci ko gyangyaɗi ne yake ɓata alwala? Bacci ya ce ko gyangyaɗi, wane iri ne? Eh, duk baccin da ka fita hayyacinka a baka san me kake ba, rihi zai iya fita baka san ya fita ba, to ita ce wannan bacci ko gyangyaɗi shi ke warware alwala. Saboda hadisi ya inganta, annabi na cewa ita dubura ido ne maɗaurinta, sadda ido yake bacci shikenan dubura kuma a sake take, ma'ana za ka iya rihi baka san kayi ba. Duk ko sadda kai rihi alwala ta warware, tunda kayi baccin da ba ka da tabbacin kayi ko baka yi ba, to shikenan ba alwala kenan. Amma idan baccin da kake ji duk abin da ake kana ji, wannan ba bacci ba ne, kuma ma bacci ne wannan baya warware alwala, tunda kana jin abin da ake, to alwalan ma in kai rihi ma za ka ji fitatta. To tunda za ka ji kenan ka san abin da kake. Wannan shine mai Ashmawi, Allah ya masa rahama, ya yi rabe-raben bacci wanda ke karya alwala, ya kawo bayanai daban-daban. In kana so sai ka koma, amma a dunkule shine wannan hukuncin. Wallahu a'lam. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa laqad sarrafna fi hadha alqur'ani lin-nasi min kulli mathal. Haƙiƙa mun sarrafa a cikin wannan alƙur'anin ma mutane Kowane irin misali mun sarrafa, ma'ana mun kawo misalai daban-daban a cikin Alƙur'ani wanda za su sa bawa ya san Allah, ya san gaskiya, ya san musulunci, ya san hanyar da ya kamata ya bi. Amma wa kana al-insanu akthara shay'in jadala, sai dai shi mutum ɗan adam ya kasance mai yawan jayayya ne, mai yawan musu ne a har abin da yake ya san ga gaskiya ne amma ya tsaya yana ja. Wannan aya Ibn Kasir ya ce haƙiƙa wato Allah yake cewa mun yi ma mutane bayani a wannan Alƙur'anin, bayani na ƙarara, al'amura wanda suke an fayyace su komai dalla-dalla, ba don komai ba don kada mutane su kasa gane gaskiya, su je su fita daga hanyar shiriya su bi hanyar ɓata. An yi bayanin hanyar gaskiya ga ta nan ƙarara, annabi ya ce ya bar al'ummarsa a cikin farar hanya tas, daranta kamar rana, wato yadda hanya annabi take ba ƙayoyi, babu duhu. Duk wanda ke son shiriya to annabi ya gama bayanin shiriya. Wannan bayani da aka cikin Ƙur'ani don mutane su san gaskiya, su bi ta, su yi aiki da ita, su bar ƙarya. Amma sai ya kasance ina mafi yawan mutane jidali da musu da ja da wannan gaskiyar shi ke gabansu. Za su ɗauko ƙarya su ta ƙoƙari su amfani da ita, su gaya za su ma rushe gaskiya ɗin. Ga gaskiya yadda take a fili, to wasu ya ga ƙarya za su ɗauko su ta ƙoƙari suna faɗa da ita wannan gaskiya ɗin. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, yin jayayya. To wani bin zai jayayya akan gaskiya, wannan babu laifi. Sannan wani lokacin wanda shi ya fi yawa jayayya akan ƙarya, abin da ba daidai ba. Idan akan daidai ne wannan Allah yana yabo yana so, yasa aka ce wajadilhum billati hiya ahsan, kai ja'in ja da su, su kafirai kenan. Kamar kiristocin nan suna ga akan gaskiya suke. Ka karanci Bible, duk wannan rikicin nasu ka karanta, to ka tinkare su ka nuna musu wannan ba daidai ba ne. Haka abubuwa na bid'a da ake yi, ana ruɗan mutane suna ga kamar addini ne. Ka karanci bid'o'in da shubuhan nasu, ka kuma san meye gaskiya, kai bayanin wannan su ma dan wanda kada a ruɗi wanda suke ba su sani ba, wanda ba su gane ba. Kaga wannan jayayya ne billati hiya ahsan. Ba irin nan wurin babu laifi kuma daidai ne, amma inda ba a san musu da jayayya wajen ƙoƙarin a yi faɗa da gaskiya a danne ta, a yi ƙoƙarin murƙushe ta. Ka ɗauko shubuhan naka, ka ɗauko abubuwa na ruɗu, ka zo ka riƙa ja da abin da yake shine gaskiya zahiri ƙarara. Duk ayoyi na Ƙur'ani da suka zo sun zo suna bayani na gaskiya. Tasrifi da aka ce an yi na ayoyi, Allah ya sarrafa ayoyi daban-daban cikin Alƙur'ani don ya tabbatar da tashin ƙiyama. Eh, ƙarara kwanan nan muka keto irin waɗannan ayoyin. A nuna maka tashin ƙiyama ya za ka yarda da shi, shine sai a nuna maka rani yadda yake, ƙasa ta bushe ƙayau, amma sai ka ga an zo an raya ta. Eh, tsiro ya fito, shuka ta fito, ta ƙasan nan ta rayu. To haka mutane za a tada su yadda suke yanzu duk an mace an zama ƙasa, haka ran da tashin ƙiyama ya haka za a tashe su. Haka nan aka nuna mana misalin wanda yake da shi da jakin shi ya mutu tsawon lokaci, aka dawo da shi aka tambaye tsawon lokacin da ya yi, ya ce ai bai wuce yini ba kuma abin nan ko? Haka kwanan nan muka tsallako ita ma kisa ta Ashabul Kahfi. Suka yi shekara nawa suka yi? 309 a cikin kogo suna ta baccinsu. Su ma suka zo kuma aka tada su daga baccin, suka zo su da kansu su ma ba su san sun yi wannan kwanakin ba. Wannan duk misali ne ake dan a tabbatar da tashin kiyama. To kaga ɗan adam in ba jayayya ba, yaushe za ka zo kana musun tashin kiyama? Gashi nan an baka misalai ƙarara na ababa wanda suke an ɗauke ransu ko ta hanyar bacci ko ta mutuwa ta gaske kuma an dawo da su. To me yasa kai ba za a iya dawo da kai ba? Ai ta misalai da saman nan da ƙasa, wanda ya sama ba tare da ya ga samfuri daga wani ba, ya yi ƙasa ya zuba halittun da ke ciki. In an ce ɗan adam babu shi sannan an dawo da shi, mai mamaki. Halittar ɗan adam ta kai girman halittar duniya ne?
Sannan kaga wannan tasrifi ne na ayoyi da misalai dan ka tabbatar tashin kiyama za a yi. Daga cikin hanyoyi na tasriful ayat ko amsila da Qur'ani yayi shine domin a yi bayanin wahadaniya ta Ubangiji. Allah ya nuna shine shi kaɗai yake a komansa, shi ke da iko, shi ke da mulki, shi ke da halitta, shi ke gudanar da halittar, ba wani tare da shi. Ai ta kawo maka ayoyi daban-daban cikin Ƙur'ani daban-daban, ai ta maimaita su don ka tabbata Allah shi kaɗai ne. Kwanan nan muka wuto ayar aka ce da wani Allahn allolin banda Allah da an yi me? Eh, da sun riƙa abin nan, me ake kira hamayya. Hamayya shine wannan zai ce ga yadda za ya ce a'a, kamar yadda yanzu muke ji ko masu mulkin duniya suna yi. Amma su ya suke kaga wanda ya fi ƙarfi sai a murƙushe. Kwanan nan wani gwamna aka tsige shi aka sa wani, saboda ba za a yi gwamna biyu ba kenan, gwamna ɗaya ne. To Allah da wasu allolin kana jin duniyar za ta zauna lafiya? Ta ne za a yi ta rikici. Wannan kaɗai ya isa ka san Allah ɗaya ne. To tun da ko shi kaɗai ne, shi kaɗai ya cancanci bauta. An yi tasrifin aya cikin Ƙur'ani suna nan bila adadi. Sannan haka nan wajen bayanin halin duniyar nan da gushewarta. A kawo maka misali na yadda abubuwa yake, yadda ka san za ka yi shuka, ka sa furanni, ka sa abubuwa, amma lokaci guda ka ga duk sun zo sun yankwane, sun bushe, sun tafi, sun gushe. To haka aka ce ma haka duniyar nan take, haka take da ƙawarta da komai, da yadda ta kai ɗin nan duk muke gani, idan gushewarta ya zo to lokaci guda ne. Haka nan wajen tasrifil ayat da amsila Ƙur'ani ya kawo mana halin gobe kiyama yadda za ta zama. Ka gana wasafa maka tashin kiyama, a ce ma za a tara mutane na farko da na ƙarshe, shi ma kwana muka wuto aya. Na farko da na ƙarshe, yau ka duba ko mutanen kanan nan na yanzu da suke raye ka ce za ka tara su a wani fili, balle ka ce da wanda suka mutu shekara 20, a'a shekara 100, a'a tun daga annabi Adam, duk duniyan nan kakaf ɗinta za a tattara bayi wuri guda, mai kira zai kira kuma kowa sai ya ji kira, kuma sai ya je wurin. Aka nuna maka ƙasar gaba ɗaya za a yi filan ɗin duniya, ba wani tudu ba kwari. Wannan dai ana gaya maka yadda lahira za ta kasance, ba makawa sai hakan ya faru. Duk ai ta kawo ayoyi daban-daban daban-daban. Wannan tasriful ayat kenan. Sannan haka nan bayanin raunin hankalin mushrikai, mushrikai masu haɗa Allah da wani kenan. Akwai wauta da rashin hankali, ka sassaƙa gunki ka je kana bauta mashi. Rana da take hudowa ka riƙa bauta mata, ta zo ta tafi ta faɗi. Wata ana bauta mashi. A'a balle dutse kuma, balle wata bishiya, balle wata abin nan, balle wata saniya, balle wani farji na saniya. Duk waɗannan yanzu kaga akwai rashin hankali da na ɗan adam. Mutanen Indiya ka je ka je irin abubuwan da suke na bauta, za ka ce wai ɗan adam ya yaushe ɗan adam ya mai da kanshi kamar dabba. Dabba ma ta fi shi. Saniya Allah ya yi mana ita don mu yanka mu ci mu ci nama. To wai sai ɗan adam ita zai riƙa bauta ma saniya. Wani ma ba saniya ba, farjin saniya zai riƙa bauta ma. Kaga duk waɗannan abubuwa Ƙur'ani ya ta misalai iri daban-daban. Shine Allah ya ce wa laqad sarrafna fi hadha alqur'ani lin-nasi min kulli masal. Haƙiƙa mun sarrafa wato cikin wannan Ƙur'anin ma mutane mun masu tasrifi na dukkan misalai da za su san Allah shine Allah. Za su san za a yi tashin ƙiyama, za su san cewa duniyar nan za ta gushe, za su san za duk wannan tasrifi an yi. Amma ɗan adam wa kanal insanu aksar shay'in jadala. Amma ɗan adam da kake ganin shi yana da yawan musu, da yawan jayayya. Babu dalilin da za ka ja da waɗancan abubuwa, sai dai ka sallama kawai. Allah ɗaya ne, mu bauta mai shi kaɗai. Za a yi tashin ƙiyama, mu shiri kafin lokacin ya yi. Haka ne ko ba haka ba? Wani da za ka bauta ma ba Allah bai cancanci bautar ba a hankalce. Ko kaga in ma musu yanzu ka dube da ake ta rikici da mutane a duniyar nan, musu akan abin da yake shine gaskiya. Ƙur'ani bai buƙata sai ka zauna kai ta dogon bayani mutane za su gane shi. Saboda me? Mu'jiza da Allah ya samu yadda yake kama zuciya.
To amma me aka faɗi ayoyin gaba, mai Allah ya ce?
وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين.
Na'am.
إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا.
Na'am.
وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين. ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا.
Na'am, Ibn Kasir ya kawo hadisin wato Bukhari da Muslim, ya ɗan ƙara misali akan jayayya irin ta ɗan Adam. Wani lokacin inda bai kamata jayayya ba ya yi. Hadisin Ali ibn Abi Talib, Allah ya ƙara masa yarda. Wata rana manzo sallallahu alaihi wasallam ya je ya ƙwanƙwasa masu da daddare tare da ɗiyarsa Fatima kenan, cewa ala tusalliyani, shin ba kwa tashi ku yi sallah ba? Kuna ta bacci, ya kamata ku tashi ku yi sallah, ƙiyamun laili kenan. Fa qultu, ya ce sai na ce, ya Rasulallah, innama anfusuna biyadillah. Ali ibn Abi Talib surikin manzo kenan, an baffansa, sai ya ce ya Rasulallah, ai rawukanmu suna hannun Allah. Fa idza sha'a an yab'athana ba'athana. In Allah ya ga dama ya tada mu, sai ya tada mu. Ma'ana yanzu dai bacci muke kenan. Fansarafa hina qultu zalika. Ali ibn Abi Talib ya ce daga ya faɗi wannan magana ma manzo, annabi sai ya juya ya tafi. Walam yarje ila shay wa ilayya shay'an. Annabi mai mahimman da komai ba, bai bani wata amsa ba. Da ya juya ya tafi, summa samaituhu wa huwa mu'awwilun yadribu fakhidhahu wa yaqul. Sai na ji ya tafi yana fassara wannan aya wacce Allah ke cewa wa kana al-insanu aksara shay'in jadala. Sai na ji yana karanta ta, yana dukan cinyarsa, yana tafi mu cinyarsa kenan, yana cewa kana al-insanu aksara shay'in jadala, wa kana al-insanu aksara shay'in jadala. Meye ne ake nufi da wannan? Sallan nafila ta dare mustahabbi ce, ba wajibi bace. To amma Ali ibn Abi Talib da matarsa Fatima, annabi ya tada su su yi sallar dare, ya kafa hujja da bacci. Suna bacci yanzu dai, in Allah ya so su tashi su yi, za su yi. Annabi kuma ya ƙyale shi, bai matsa mai bacci a lallai sai sun tashi, amma sai ya kawo waccan aya yake faɗi. Kai, ɗan adam ya cika yawan jidali. Ana nuna mai abin da zai ya ƙaru, ya fa'idanta, ya sami lada, shi kuma yana faɗin wani abu wanda yake a cikinsa shine mai bacci. Halal ne kai bacci ko? Amma ka tashi mana kai na filfili. Ɗan adam ya cika musu. Yanzu shi Ali ibn Abi Talib yana so ya kafa hujja da bacci, ya zama hujja na rashin tashi. Wannan ma annabi ya kira shi jidali. Kun gane? Kenan jidali, akan yi jidali har abin da yake kila ba wai na laifi can babba ba. A yi dai musu, ka faɗa in faɗa, banda haka da Aliyu sai ya ce kawai na'am, bari mu tashi ko? Tunda an nufe su ne da alheri, amma sai bayani na nuna shi fa bacci ne yanzu tare da su, in Allah ya so su tashi za su tashi. Wannan shi Ibn Kasir ya kawo nan hadisin ya ƙara a wancan don mu gane jidali irin na ɗan adam ɗin, wallahu alam. Amma abin da ake so nuna mana, sallar dare dai abin da ake so ce a yi, amma ba wajibi ba ce. Kun gane da kyau. To ayoyin da alaran ma ya jawo mana wanda suke da alaƙa da abin da muka ce ɗan adam wani bin zai jidali har ya kauce ya bar hanya, shine Allah ya ce ma mana annasa an yi uminu, ba abin da ya hana mutane su yi imani idh ja'ahumul huda, lokacin da shari'a ta zo masu, wa yastaghfiru rabbahum, kuma su nemi gafarar ubangijinsu, illa an ta'tiyahum sunnatul awwalin, har sai sunnar na farko ta zo masu, aw ya'tiyahumul azabu qubula, Ko kuma azaba ta zo masu ta gaba-gaba suna ganinta. Ba abin da ya hana su yi imani sai jiran cewa su ba za su yi imani ba sai abin da ya zo ma na farko. Na farko me ya zo masu? Mun karanto ayoyin a baya in ba ku manta ba. Halayya ta kafirai, za su ce ma manzo in ya ce masu ku yi imani, sai su ce fa asqid alaina kisafan minas sama in kunta minas sadiqin. Ka ɓangaro mana da wani ɓangare daga sama ya auko mana in ka kasance kana cikin masu gaskiya, abin da kake faɗi gaskiya ne. Wannan musu ne ko ba musu ba? Kaga jayayya ne, su ba za su imani ba, wata mu'jiza sai ta zo sun ganta. Kuma a baya muka ji cewa ai ba a ba su wannan ba, a zo musu da abin da suka roƙa ba sai dan in an zo musu da abin ba za su imani ba kuma za a halaka su. Ai mun karanta da ku a baya ko? To shine cewa ma mana annas an yu'minu idh ja'ahumul huda. Ba abin da ke hana mutane su imani da Allah lokacin da shari'a ta zo masu sai mai sannan wa yastaghfiru rabbahum, kuma su nemi ubangijin su gafara abin da suka yi. Dan duk abin da bawa yake yi na laifi in ya tuba ya bari, Allah gafurur rahim ne. Ba abin da yasa ba sa hakan illa an ta'tiyahum sunnatul awwalin. Har jira suke sai sunnan mutanen farko ta zo masu. Adawa, Samudawa, mutanen Annabi Ludu, Ƙaruna, duk aya ce ta zo masu ta halaka su aka share su. To su ma wannan suke jira, aw ya tehumul azabu qubula, ko kuma azabar ta zo masu ta gaba gaba suna ganin ta. Kamar yadda a wata Allah ya ce itina bi azabillah in kunta minas sadiqin. Wai ka zo mana da azabar Allah in ka kasance daga cikin masu gaskiya, kinan ba za su imani ba. A wata Quraisha suka ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqqa min indika fa amdir alaina hijaratan min as-sama. Kai, ka ji wannan fa magana ta girmama. Suke cewa Allahumma ya Allah, in ya kasance wannan abin da annabi ke faɗi gaskiya ne daga gare ka ne, kaga su ba su yadda ba gaskiya ne, tunda gaskiya ne daga gare ka, fa amdir alaina hijaratan, almana ruwan duwatsu kawai daga sama. Kaga sun Musa kenan, mana sun musan a yi masu ruwan duwatsu daga sama, duk abin da zai faru ya samu. A witina bi azabin alim, ko ka zo mana da azaba mai raɗaɗi irin yadda aka yi ma waɗancan su ma a yi masu. To bayan mun yi sharhin ayoyin da yawa ba ku manta ba, me ya hana ba aiko da ayoyi ba? Sai idan an aiko suka yi ƙaryata, shikenan za a ragargaje su. Su kuma al'umma annabi Allah ya alƙawari ba zai halaka su ba gaba ɗaya. Duk abin da za su yi za a ɗaga masu ƙafa, ko za su tuba, kuma an sami wanda suka tuban, ko kuma za su haifo ‘ya'ya da za su yi imani na ƙwarai. Shi yasa abin da aka samu kenan na albarkacin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah Maɗaukaki ya ce wa ma nursilul mursalina illa mubashirina wa munzirin. Ba mu aika manzanni da wani aiki sai guda biyu, su zama masu bushara da wanda ya bi Allah ya bi manzo ya bi hanyar Allah, to ga aljanna nan zai same ta, shine mubashiri. Wa munzirina, aikin sa na biyu kuma su gargaɗi wanda ya ƙi bin Allah ya kangare ma abin da manzo ya zo da shi, shi kuma wuta na nan na jiransa. Aikin su kenan, ku yi kaza ku sami sakamako, ku yi yin kaza ku sami rabonku da kasanku na azaba. Kaga aiki biyu kenan ko? Saboda shi yasa aka ce shi annabi wa lasta alaihim musaidir, baka zama mai tirsasawa ba, sha dole sai an imani, tilas sai ka tilasta su, a'a, kawai nuna hanya, wanda ya bi sakamako na shi ne, wanda ya kangare zai gamu da abin da zai gamu da shi. Wannan aikin manzanni kenan har yau har gobe, wanda duk ya kama hanyar su na da'awa, to aiki kenan ke ta bayanin hanyar gaskiya, hanyar manzanni, hanyar Allah, hanyar aljanna, da kwaɗaitarwa da zaburarwa. Sannan kai ta bayanin hanyar kangararru da fanɗararru da sakamakonsu da abin da za a musu na hukuma. Shikenan, wanda Allah ya sa ya fahimce ka ya shiryu, falillahi alhamd. Wanda ya kasa fahimta, manzo ya gama da awashi ya tafi, ba kowa ya fahimce shi ba. Saboda haka duniya take, haka Allah ya tsara.
Wutan nan dole wasu sai sun shige ta. Duk yadda za a yi wasu sai sun shige ta. Za mu ji ƙarin ayoyi a nan gaba wanda suke nuna mana haka. Allah yake cewa wa yujadilu alladhina kafaru bil batili liyudhidu bil haqq. Waɗannan da suka kafirta sukan yi jayayya da ƙarya domin su kawar da gaskiya da ita wannan ƙaryar. Allah ya ce wa takhadhu ayati, suke riƙar ayoyina, wa ma unziru huzwa huzwa, da abin da aka yi masu gargaɗi da shi sai su riƙe su ababen izgili. Abin da ake so a gaya mana nan ma halayya ce ta kafirai. Ga ƙaryar da suke a kai, maimakon su tsaya kan ƙaryar kawai su shiru, to sai su ce kuma a waccan gaskiya za su faɗa da ita. Annabi da ya zo da gaskiya da Ƙur'ani da shiriya, kafirai ba su bar shi bai da awar shi, su kuma su kafircinsu. A'a, sai suka ce za su faɗa da shi. Dole wai abin da ya zo da shi na gaskiyan nan sai ya daina kira, sai ya daina faɗinta. Suka yi ta kawo, sun kawo abubuwa daban-daban da za su hargitsa tunanin mutane, duka ba su iya ba. Wannan halayya ce ta kafirai. Duk manzanni haka suka yi ta fama da ainihin mabiyansu. Za su ƙi bin gaskiyar, sannan kuma sai su ɗauko ƙarya su ce za su yi faɗa da ita wannan gaskiyar. To shine nan Allah ke gaya mana wa yujadilu allazina kafaru bil batili, waɗanda suka kafirta sukan yi faɗa da ƙarya su kawo ta su ce ita za su nuna ita ce gaskiya, liyudhidu bihil haqq, domin su kau da gaskiya wacce manzanni suka zo da ita da masu wa'azi. Wattakhadhu ayati, kuma su riƙe ayoyi na abin izgilanci. Aya da Allah ke saukar ma manzo hujjoji daban-daban, in aka saukar da aya sai su ɗau aya su riƙa izgili mata. Eh, sai ai in manzon in abin gaskiya ne yi kaza mana, in kaza ne yi kaza, ita ayar kanta a riƙa mata izgilanci. Wannan mu'jiza a riƙa ga Ƙur'ani suka ce za su yi kamar shi kuma suka kasa yi. Amma sun ja, maimakon da suka kasa su sallama sai suka zama suna izgilanci mashi Alƙur'ani ɗin. Sannan wa ma unziru huzwa, da abin da aka musu gargaɗin da shi, shi ma su ɗauke shi su ta izgili da shi. Duk sauran manzanni da suka gabata haka aka yi masu, shi ma manzo haka aka yi masa. Allah ka tsare mu da fitina ta kafirai. Me Allah ya ce?
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه. إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا.
Na'am.
وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا.
Na'am.
وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا.
Na'am.
وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا.
Na'am, Allah madaukake ya ce man azlamu mimman dhukkira bi ayati rabbi, waye fi zalunci sama da wanda aka tunatar da shi da ayoyin ubangijinsa, fa'arada anha, ya bijire masu, wa nasiya ma qaddama yada, kuma ya manta da abin da hannunsa ya gabatar na laifi. Inna ja'alna ala qulubihim akinnatan, lalle mu mun sanya rufi akan zukatansu, an yafqahuhu, na yadda ba za su fahimce shi ba shi alqur'ani, wa fi adhanihim waqara, kuma akan kunnuwansu akwai wani nauyi. Wa in tad'uhum ila alhuda, wa in tad'uhum ila alhuda falan yahtadu idan abada. In ka kiraye su zuwa shari'a ba za su yi imani ba har abada da wannan shari'ar da ka kiraye su. Wa rabbukal ghafuru dhur rahma, wa rabbukal ghafur, Ubangijinka shine al-ghafuru ma'abucin gafara, dhur rahma, sannan ma'abucin rahma.
Da jin kai. Law yu'akhidhuhum bima kasabu, da yana kama su da laifin da suka aikata nan take, la ajjala lahumul azab, to da ya gaggauta musu azaba. Bal a'a, bari ba haka Allah yake ba. Lahum maw'idun lan yajidu min dunihi maw'ila. Allah yana sanya masu wani lokaci ƙayyadajje na kama su ko ta da su ko yi masu azaba, wanda yake lan yajidu min dunihi maw'ila, ba za su sami wani wanda zai kautar da ko zai wato ainihin karkatar da wannan lokacin ba. Lokacin da Allah ya sa sai ya yi. Hayaniyarsu da kafircinsu ba zai sa a gaggauto masu abin da za a yi masu na azaba ba. Wanda aka yi masa lokaci, wanda aka sa mai time, sai time ɗin ya yi sannan abin zai faru. Duk yadda za a yi taɓargaza, Allah baya gaggauto abin da bai lokacin shi bai ba. Allah ya ce wa tilkal qura ahlakanahum lamma zalamu. Waɗancan alƙaryu da aka ba mu labarin su, wanda suka yi wato ainihin an halaka su lamma zalamu, ya lokacin da suka yi zalunci. Ana nufin Adawa, Samudawa, mutanen Annabi Lutu, duk an halaka su. Shine wa tilkal qura ahlaknahum lamma zalamu. Waɗancan alƙaryu da garuruwa da birane mun halaka su lokacin da suka yi zalunci. Ba wai sai da suka yi na farko, sai da lokacin halaka sun yi sannan aka halaka su. Waja'alna li mahlikihim mau'ida, wa muka sanya halaka su, muka sanya mai wato wani lokaci ƙayyadajje wanda sai yayi abin zai faru. Kamar yadda yau zamanin yau ake ɗana bam ko a ɗana shi, a saita shi, a ce nan da awa 1 zai tashi. To sai awa 1 ta yi zai tashi, inda an saita shi saitin mai kyau. Amma aikin ɗan adam ne, za a iya saita shi ya tashi kan lokacin, za a iya saita shi ya ƙi tashin ya wuce lokacin. To tashin ƙiyama ya fi wannan saitin. Duk abubuwa da Allah ya tsara haka suke, sai lokacinsu ya yi, an tsara komai sai abin ya faru. In lokaci bai ba kuma wani ba zai iya sa dan shi Allah ya canza lokacin shi ba. Wannan abin da ake so a nuna mana kenan wannan ayoyin. Amma farko mu gane waman azlam, wa ya fi zalunci ne sama da wanda aka tunatar da shi ayoyin Allah amma ya kangare masu. Wa'azi da ake ɗin nan su ne ayoyin Allah. Ka ji wa'azi yau, kafafen wa'azi Allah ya yawa da su ‘yan uwa. Kafafai na hujja da za su iso ma kunnanka. Allah ya ce, Annabi ya ce, gidajen rediyo a Kano na yanzu ina jin sun fi 20. Ga su nan, ka buɗe can ka ji, can ka ji, can a ce kaza, Allah ya ce, Annabi ya ce, can wa'azi kaza. Dare da rana yi ake ta yi, duk hujja ce. To wa fi zalunci sama da wanda za a tunatar da shi ayoyin Allah? Fa rada anha, ma ya bijire masu, ya kangare, ya ji, ya zama kamar bai ji ba, ya wato ainihin kunnen uwar shegu, in ji Bahaushe. Wa nasiya ma qaddamar yada, ya manta kuma da duk abin da hannunsa ya aikata na taɓargaza na ɓanna. Shine Allah ya ce inna ja'alna ala qulubihim akinnatan. Wasu abin da ke sanya wannan ba sa jin wa'azi, ga dalili nan wanda na ce in mun ji shi to sai mu ma Allah godiya. Allah ya cewa inna ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahu. Lallai mu muna sanya wani akinna, wani rufi ne a cikin zukatansu, ba sa fahimta. Ma'ana da kafiri zuciyar shi da taka duk iri ɗaya ne wajen halittar da fahimta, da ƙwaƙwalwarka da tashi duk iri ɗaya ne da gane abubuwa. Amma wajen gane addini, wajen a san Allah, a yi imani da shi, a yarda da shi, to a nan ne ake samun bambanci. Sai Allah ya sama na'urar da take jin gaskiya ta ji, ta fahimta, ta karɓa, ta imani, to sai a sa mata rufi a cikin zuciyar. Ko kun san in ban da wannan, me zai hana kafirai na yau ba za su imani ba? Ai kun san dai wa'azi yana je masu ko? Yana je masu, suna jin shi. Ƙur'anin nan yana je masu, amma an sanya rufi ne a cikin zuciyar. Na'urar da za ta ji gaskiyar ta karɓa, ta fahimta, an sa mata rufi. Har wa yau ƙari, wa fi azanihim waqaran, a kunnuwansu kuma akwai wata dalma, wani nauyi da aka sa aka doɗe na'urar da take ji, in ta ji ta fahimta, ta yadda ta imani. Shi yasa zaka ga ya ji komai, Wa'azin ma kila ya ji, amma bai ji ji ne ya fahimta imani ba. Ashe kaga kai da ka ji ka fahimta kai imani, ɗan uwa, gode ma Allah. Ko ba haka ba ne? Ai haka ne, 'yan uwa. Saboda Allah ya ce wa in tad'uhum ila huda, in ma ka kiraye su zuwa shiriya ɗin, falan yahtadu, ba za su yi imani ba, idan abadan, har abada. Wanda dai aka sa mai wannan akinna ɗin, aka sa mai waƙar, ai aka toshe, aka sa wannan, aka rufe zuciyar, aka rufe kunnen na ɓangaren jin gaskiya, ba zai ji ba. Yana ji kamar yadda kake ji, amma jin gaskiya ce bai ji. Zuciyar tana fahimtar duk abubuwa. Ba tare kuke koyan aikin likitanci ba, aikin injiniyanci, duk ba da arna dai aji ɗaya ne ake ko? Duk wannan sun fahimta, amma da an zo za a fara magana Allah sai ga sun tada rikici. A su ba su yadda ba. In kiristoci ne su ce su ba za a ce Allah kaɗai ba, sai an ce Isa ma ɗan Allah ne. Ko? Yahudu haka nan, ga su nan duk maguza wannan yau na duniya za ka ga haka nan. Allah ka tsare mu, Allah mun gode ma. Sai Allah ya ce rabbukal ghafuru zu rahma, ma ubangijin kafa ma abucin gafara ne, mai yawan gafara ne, al-ghafur, sannan kuma ma abucin rahama ne. Wanda ya so da gafara da rahama sai ka ga ya shiru. Kun karanta tarihin musulunci yadda wasu ka fahimci addinin musulunci. Ka ɗauki Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yarda. Yana cikin masu tsananin gaba da manzo sallallahu alaihi wasallam. Da yadda za a ya zai ma cutar da manzo, ya zai ya toshe ƙofa kar ma a ji. Umar sai da aka zo ya ga mata ba maza ba suna barin garin Makka su tafi Habasha don su tsira da addininsu. Mace ta bar gidansu, ta bar iyayenta, ta komai, ta tafi ta hijira zuwa Habasha. Umar ya fara tunani, da yake Allah ya so shi da shirya. Annabi ya addu'a Allah ya jefa cikinsu, Allah ya shirya da ɗaya. Sai Allah ya jefa addu'a kan Umar. Umar ya fara tunani, kai, yadda matar Balarabe take ba Qurayshiya ta bar garinta ta tafi wani gari, wannan abin ba ƙaramin abu ba ne. Sai ya fara tunani, kai, duk abin da zai sa mace ta bar gidan ubanta, to wannan abin babba ne. Ta rabu da mijinta, a raba auren, ta rabu da ubanta, ta yi hijira ta tafi Habasha, wannan babban abu ne. Sai fara tunani. Sai ana nan ana nan, sai ya fara tunani, ai ga ƴar uwar shi ma ta musulunta, ko Fatima. Sai garzaya gidanta da nufin ya je mata faɗa, ya tara suna karatun Ƙur'ani. Sai Allah ya jefa wannan karatun Ƙur'ani cikin kunnen shi. Sai ya fara sauraro, ya fara sauraro zuciyar. Kaga an cire wannan waƙar kenan ko? An cire akinna a zuciyar, an cire rufin da da aka rufe na hana fahimta ko? Sannan a kunnen kuma an cire wannan abin waƙar ɗin. Shikenan sai ya zauna ya ji, ya nemi ta bashi, ta ce a'a, kai ai najasa ne. Ina da ƙarfin tsiya ya karɓa ya karanta. Daga nan shikenan sai ya garzayo inda manzo yake. Sahabbai da suke gadin manzo, wanda suke iya ransu, duk wanda suka san zai cutar da manzo ba za su bar shi ba, sai dai in bayan ba ransu. Suka leƙa suka ga waye, aka ce Umar, suka ce ina, sun san halin shi, ba za su bari ya shigo ba. Aka gaya manzo, annabi ya ce ko bar shi ya shigo. To imani ya riga an cire waƙa. Allah ka tsare mu da wannan musiba. Wallahi kafiran duniyan nan ne abin da ke damun su kenan. Da Allah ya sa babu wannan tsatsan, yadda suka gane kimiyyar nan ta duniya da fasaha, ai da an amfane su. Amma kaga kafiri malam ya duk duniyan nan ya iya komai, amma bai san Allah ba. Ka dubi 'yan Indiya nan da ake tare da su a kamfanoni, kaga ɗan Indiya yana ta bautar duniya malam tuƙuru, ai wancan, ai wancan, 'yan China nan, amma bai san Allah ba. Ya gama ya mutu a danna shi cikin wuta. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu. To Allah ya yi gaskiya da ya ce ainihin wato Ubangiji mai gafara ne, mai jin ƙai, shi yasa ya ji ƙan wasu. Kuma law yu'akhidhuhum bima kasabu la ajjala lahum al'azab. Ba dan gafara Allah ba da rahamarsa, da yana kama mutane da abin da suke aikatawa, to da ya gaggauta musu azaba. Kwatsam sai ka ji azaba ta zo. An share mu yau laifukan da muke ɗin nan, ka duba laifuka iri-iri wanda da can ɗaya ake a kan shi a share al'umma. Luwaɗi, mutanen Annabi Luɗu shi suke yi, da kafirci aka darkake su. Mutanen Annabi Shu'aibu kafirci tare da kuma taɗafifi.
Tauye mudu aka halaka su. Mu koyo duk waɗannan tsiyataku suna nan ana cikin al'ummar nan. Amma saboda me? Gafara ta Allah da rahamarsa sai ya jinkirta. Kuma aka jinkirta sai ka ga wasu sun gane. Wani yana cikin tsiyatakun sai ka ga nan kuma ya shiryu, ya zo ya zama na Allah. Shine masallaci, shine sadaka, shine haji, shine umra, ya tuba. Ba rahama Allah ba ce? To shine Allah ke gaya mana a nan, wanda haka da ya gaggauta azaba ta zo a share al'umma gaba ɗaya. Bal a'a, ba haka Allah yake ba. Lahum maw'idun lan yajidu min dunihi maw'ila. Wato Allah yana da wani lokaci ƙayyadajje da ya ƙayyade wanda kuma ba za su sami canji ba. Wato wani lokacin na daban. Mau'ila shine wato makauta wanda zai kautar da lokacin, kar ya zo isar da Allah ya niyya zai abinsa, sada kuma bai niyya ba su jawo shi yayi, ba wanda ya isa wannan. Allah ka sa mu gane. Allah ya ce wa tilkal qura ahlakanahum lamma zalam. Waɗancan alƙaryoyi duka da suke zalunci haka muka halaka su. Kuma al'umman manzo mun ƙyale ku ne ba dan kun gagare mu ba, saboda rahama irin ta Ubangiji. Waja'alna li mahlikihim maw'ida, mun sanya ma lokacin halaka su, mun sanya masa lokaci da ya zo ba mu ƙyale su ba. Wasu da asuba aka darkake su, wasu da rana, wasu kowane lokacin da aka sa lokacin bai wuce ba aka gama da su. A je ka karanta kissoshin a cikin Ƙur'ani, za ka ƙara fahimta yadda Allah yake wato ainihin abubuwansa. A can aya Ibn Kasir ya kace ta ƙara fassara mana cewa da Allah yana banda rahamarsa da ya gaggauta azaba. Cikin wato suratul Ra'd Allah ya ce walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabbatin. Cikin suratul Fatir ne Allah yake cewa da Allah yana kama mutane da abin da suke aikatawa da bai bar wani ba a ban ƙasar nan, da an share laifuka da ake ma Ubangiji a jangolo fushinsa, ya kau da kai ya afuwa, sai dai wani lokacin kuma sai ya ɗan aiko da wani bala'in, a je a ta ihu kuma ba wanda ya sai ya yi shi, sai an koma gare shi an roƙa sai ya yi. Ba mun gani ba abubuwa nawa ibtila'i iri-iri, ai ta ihu ana wayyo wayyo, amma sai sadda ya yi Ubangiji sannan sai a ga wannan abin ya tafi. Shi yasa kullum mu ji tsoron Ubangiji, mu tsaya mu bi dokokinsa. Allah ya ce wa inna rabbaka lazu maghfiratin linnas ala zulmihim. Lalle ubangijin kama abucin gafara ne ga mutane akan zaluncin da suke yi, banda gafara da ya kama su. Wa inna rabbaka lashadidul iqab, lalle Ubangijinka mai tsananin uquba ne. Idan uqubarsa ta zo to fa kowa yakan ji a jiki. Allah ka tsare mu da azabar Allah da fushinsa. Me Allah ya ce?
وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا.
Na'am.
فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا.
To, wannan kisa ta Musa alaihi salam da Khadir kisa ce doguwa wajen ayoyi 22 cikin suran nan za mu kwashe muna karanta ƙissar Musa alaihi salam, tafiyarsa da Khadir ko kuma zuwa wurin Khadir neman ilimi. Asalin ƙissar yadda take, yadda Bukhari ya rawaito a cikin hadisi ingantacce, Ibn Kasir ya kawo hadisin cewa wata rana ne Musa alaihi salam ya yi wa'azi ma bani Isra'il, wa'azi mai ƙarfi, mai shiga jiki. Da ya gama wa'azin zai tafi, sai wani ya biyo shi cikin bani Isra'il, shi ne yake tambayar shi, waye ne ya fi ka sani cikinmu? Sai ya ce babu. Wannan magana da ya faɗi cewa babu, ma'ana ya jingina cewa shi ya fi kowa sani. To shi ne Allah Maɗaukaki Ya zarge shi da wannan kalma. Abinda Allah ya so ya faɗa ya ce ba wanda ya fi ni sani sai Allah, ko kuma a cikin nan ba wani masani sai Allah. Ya ɗauke cewa shi ɗin, tare da cewa ba yana nufin Allah subhanahu wa ta'ala shi ne masanin kowa da komai ba, ba wanda yake korewa ba. Magana ce ta gaskiya, cikin Bani Isra'ila shi ne manzo, shi ake ma wahayi. Akwai wanda ya fi shi sani cikinsu? Babu. To amma rashin maida ilimi ga Allah, wannan sai Allah ya jarabce shi cewa to zai nuna masa cewa akwai wani bawan Allah yana nan a cikin wannan duniyar ya fi shi ilimi, ko kuma ya san wasu abubuwa da shi bai sani ba, ko kuma shi Musa ya san wasu, shi ma ya san wasu. Saboda haka sai aka ce to zai yi tafiya ya je ya same shi domin ya samo ilimi a wurin shi. To shi ne za mu ji ƙisar a ina yake, ina ya same shi. Shi ne ya shirya ya tafi da shi da yaransa wanda ake ce ma Fatan. Suka tafi da guzurinsu na abinci da kuma wani kifi, wanda wannan kifin shi ma an ce ya tafi da shi ne. Ya sa shi a cikin irin jaka ta samfo ake cewa ko? Jaka da ake irin ta kaba ta da da ake riƙewa. A ciki ya tafi da wannan kifin. In suka tafi inda kifin nan ya ɓata, to a nan wannan bawan Allah yake, ya je ya samo ilimi a wurinsa. Wannan dalili shine sababin da ya sa Annabi Musa ya shirya ya tafi neman ilimi, ya gamu da abin da ya gamu da shi na wahala, wanda malamai suke cewa neman ilimi duk inda za a yi shi to fa sai an sha wahala. Ba za ka nemi ilimi ba haka kawai. Manzo sallallahu alaihi wasallam da Jibril ya zo masa da ilimi na farko cewa yi karatu, sai da ya shaƙe shi, da ya maƙare shi, ya matsa shi, ya ƙara. Malamai suka ce ashe neman ilimi ba abu ne mai sauƙi ba. Ko ilimin zamanin nan yau ka ce za ka yi a kwance kawai ba za ka wahala ba, ina jin ba zai samu ba. Balle ilimin addini wanda yake shi ba cuwa-cuwa a cikin shi, inda shi da shi babu babu. To wannan ya tafi ya gamu da abin da ya gamu da shi a wannan tafiya, wacce ita ce za mu karanta ayoyin muna tafiya muna karanta shi wannan hadisin na shi Bukhari da ya kawo, wanda ya daɗa fassara mana wancan. Bukhari ba Ibn Kasir ya kawo ruwayar doguwa da ƙissar. An nuna man lokaci wanda ba na su mu fara karatun mu datse, za mu tsaya nan ɗan cikin lokacin da ɗan sauran waɗancan ayoyi da muka karanta a baya na malamai abin da suka faɗakar cewa haɗarin bijire ma gaskiya ko wa'azin ana maka. A baya mun yi cewa ba wanda ya fi zalunci sama da wanda aka tunatar da shi da ayoyin Ubangiji amma ya bijire masu. To mu daina kai tunanin nesa ‘yan uwa, mu riƙa kawo shi kusa da mu. Mu riƙa kawo abin, ka ji wa'azi yaya ka yi aiki da shi, ka ɗabbaƙa shi a rayuwarka. Wa'azin nan da ya shafi alaƙarka da iyalinka ne, ko alaƙarka da ‘ya'yanka, ko alaƙarka da maƙwabcinka, ko alaƙarka da kasuwarka, ko alaƙarka da siyasarka, ko ina ne wa'azi kullum ana ta yin shi. To ba fa azzalumi sama da wanda ya ji wa'azi da tunatarwa da ayoyin Allah amma ya yi kunnen uwar shegu ya ci gaba da ɓarnar da yake. Yau yadda ake ta wa'azi da ana aiki da shi yadda ya kamata, wallahi da ababa da yawa ba su faru ba. Amma yau nake jin labari ana cewa yara masu ƙwacen waya suna nan suna shirye-shirye, wai so suke a zo a fara tahajjud su san kuma yadda za su riƙa ƙwace mutane waya. Ka duba don Allah, wata na neman gafara, kwanakin da annabi aka ce yana naɗe shimfiɗar sai ya ɗaure ya jingine ya raya dare gaba ɗayansa. Annabi fa an gafarta mai, bai da laifi. Shi yake wannan annabi da aka ce yana tada iyalan gidansa duk wanda zai iya sallah. Yanzu muka jiyo hadisin Ali bin Ali ya ji ya tada su, su tashi su sallar dare. To kai kuma a lokacin za ka shirya yadda za ka cutar da mutane.
Kuna jin masu ƙwacen wayan nan sun jahilci wai ƙwacen wayan laifi ne? Tambayar ku nake, sun jahilta? Tantiran jahilai ne, ba su san ƙwace laifi ba ne? Wanda suke tsare mutane su kama su jeji da su ko su je su kulle a wani gida sai an ba su kuɗi. Kuna jin sun jahilci wannan aikin laifi ne? To me ba za a aiki da ilimin ba? Ka san laifi ne, me yasa kake yi? Ka tuba mana ka bari. Ya kamata 'yan uwa lallai mu yi ƙoƙari mu riƙa aiki da abin da muke ji na ilimi a gidaddajinmu, a kasuwanninmu, a ofisoshinmu, a faɗi tashinmu. Wannan shine zai sa mu sami canji. Annabi da ya zo da wannan shirye da wannan musuluncin, abin da ya faru kenan a sahabbai. Sahabbai da giya suke sha, suka daina kashe-kashe, yaƙi tsakaninsu ba dama, ‘ya'yansu suke kashewa da rai. Duk suka bari suka koma suka bi Allah saboda wannan Ƙur'ani da suka riƙe suke aiki da shi. Domin ko yau ai ta wa'azi, ai ta wa'azi, mutum na ji, ka tara gashi, kai ka san laifi ne wannan kitson da kake, da wannan shigar banzan da matasan mu yau suke, duk sun san laifi ne. Sun sani dan ba gada suke wurin babansu ba ko kakansu. Ya mace tana fita tsirara, ta san ba abin da da can iyaye suke ba kenan. To wannan ababa duk fa suna cikin ayan da muka keto haɗarin ai maka wa'azi ka bijire mu wa'azin. Saboda haka lallai mu yi ƙoƙari mu gane wato ainihin wannan haɗarin wannan. Sannan wato zalunci, ‘yan uwa, haɗarinsa yana da girma. Duk zalunci sunan shi ma bai da daɗi. Kar ka raina zalunci komai ƙanƙantarsa. Ka ce ai kaza ba komai, idan na yi kaza na za komai ƙanƙantar shi. Sai an hisabi, sai an tambaya me yasa kai, me yasa ka aikata. Sannan gafara Allah mu fahimta tana da yalwa, tana da faɗi. Eh, wa rahmati wasi'at kulli shay. Rahma Allah ta yalwata duk girman laifinka ɗan uwa da zunubinka da saɓonka. Yau in ka ce Allah na tuba, Allah ka gafarta min, Allah zai gafarta ma. Ya shafe wannan zunubin ka sake sabon feji. To za mu shiga wannan kwanaki ‘yan uwa. 10 ta ƙarshe ga ta yau mun 20 daidai. Kwanaki ne da ake kwaɗayi, ake nema. Manyan mutane masu matsayi wurin Allah suna kwaɗayi. To ina ga iri na irin ka? Muna nan cike da laifuffuka, muna nan cike da kurakurai iri-iri da ababen da muke nema mu koma ga Allah ya gafarta mana. Ga mu da buƙatu ɗimbi a gabanmu, ƙasanmu Allah ya gyara mana ita. Allah ya kawo mana shugabanni masu tausayi wanda za su riƙa hangen meye buƙatunmu, su yi ƙoƙari su tafi zuwa ga wannan buƙata kai tsaye. Mene muke buƙata a saman mana, mene dame mu a kawan mana. Muna da buƙatar wannan addu'a, ka zubar da hawaye, mu zubar da hawaye lokacin ƙunutunmu da nufin Allah wannan hali da muke ciki Allah ka kawo mana canji. Yanayi a ce kullum mu ƙasa ce ana ci gaba, mu kuma baya muke ci. Da wutan NEPA ta gagara, hanyar jirgi na ƙasa babu, jirgin sama na gwamnati babu, waye waye babu, komai ka ce babu. Asibitoci na gwamnati yanzu komai sai da kuɗi. In ba kuɗi sai dai mara lafiyanka kana ji kana gani sai dai ya mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To mu koma ga Allah, mu duƙufa, mu ƙanƙan da kanmu ga Ubangiji. Allah mai jin roƙo ne, mai jin addu'a ne, zai ji addu'an mu kuma zai karɓa kuma zai biya mana buƙatunmu. Allah ka sa wannan kwanaki mu dace, duk abin da ake samu a cikinsu Allah ka sa mu dace mu samu. Allah ka mana muwafaƙa, Allah ka azurta mu da lafiya da ƙarfi wanda za mu iya gudanar da waɗannan ibadoji, wannan tahajjud, duk da abin da ake na sadakoki da ayyukan alheri, Allah ka ba mu ikon yi. Abin da makaranta daidai Allah ka mana tarayya a ladan. Abin da ne kuskure kuma Allah ka gafarta mana, ka gafarta mana gaba ɗaya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.